أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki. Ina neman siran Allah da amincinsa ya tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan shirye-shirye na Hasken Alkur'ani wadda kuke kallon mu a Gaskiya TV. Wannan shirye-shirye, kamar yadda nake faɗi kullum, shirye-shirye ne da za mu ringa gabatar da karatuttuka da kuma fahimta da hikimomi da waɗansu hukumce-hukumce da ke cikin Alkur'ani mai girma. Shi sa mun kai mata suna Hasken Alkur'ani. To Allah ya haskaka rayuwarmu da Alkur'ani mai girma. Karatunmu na wancan sati mun kwana ne daidai ga yau. Har wa yau muna bayani ne dangane da wajaje a cikin Alkur'ani, ayoyi da Allah ya kiraye Alkur'ani da sunan Alkur'ani. Kuma kada ku mance na gaya mana cewa masu hikima na cewa kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawa yawan kira wani abu ɗaya da suna da dama yana nuna matsayi da daraja da wannan abu ke da shi. To haka kuma Alkur'ani yake da matsayi da daraja. Kuma malumma suna gaya mana cewa duk lokacin da yana daga cikin ladabi ga Alkur'ani mai girma shine idan ka kirayi Alkur'an sai ka kara mai girma, Alkarim. To wannan shine abin da ya dawwama akan suna. Zai ga an ce imma a ce Alkur'ani mai girma ko kuma a Larabci a ce Alkur'anul Karim. Domin Allah karan kanshi ya mana bayanin cewa Alkur'ani mai girma ne. Allah ya ce mana la yamassuhu illa innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunin, sai ce la yamassuhu illa almutahharun. Wai lalle ne Alkur'ani, lalle ne wannan zance, wannan abin da kake karantawa a hannunka, laqur'anun karim. Allah ya rantsuwa ya ce wallahi Alkur'ani ne ko kuma abin karantawa ne mai girman gaske. Fi kitabin maknunin, sai ya ce la yamassuhu illa almutahharun. Ba dama wanda ke da daman ya taba Alkur'ani ko ya yi amfani da Alkur'ani fashe kana cikin tsarki. Tsarki kuma na daga zuci, tsarki ma'ana ka sarkake zuciyanka, ka sarkake gangan jikinka, ma'ana ka samu kanka baka cikin wani najasa ko wani datti. Kuma yana daga cikin ladabi da Alkur'ani mai girma, Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa a yayin da ya zo wurin magana dangane da Alkur'ani yana cewa lalle ne ba za ka so a ce maka ko ba za ka so a yi amfani da yawu, misali mutum ya tofa yawu bakinsa a hannunsa ya dora a goshinka ya ce kai in an yi maka wannan ba za ka so ba, ba za ka ji daɗi ba. To ta kaka za ka yi wa littafin Allah? Wannan littafi da ke tare da mu, al-mushaf, inda don karatuttukanmu na gaba ya nuna mana ya an kai Kur'ani yau ya zamo littafi ne yake hannunmu. Da can haka aka fara da shi? A'a, an rubuta littafin Alkur'ani ne akan fatu, akan kasusuwa na dabbu, sannan akan kuma itace na dabino, ma'ana in an reɗe sai a yi amfani da shi, sannan akan kuma duwatsu wanda ke da ɗan faɗi. Haka an ka rubuta Alkur'ani a lokacin farko, lokacin da ake saukar da Alkur'ani. To amma ya an kai Kur'ani an ka haɗa shi yau ya kai muke ganin shi a littafi, mun kai wurin za ku gane insha Allah. Imam al-Alusi na cewa lokacin da ka doki Alkur'ani za ka buɗe bango ko za ka buɗe wani shafi, ka yi amfani da yawun bakinka ka kama wannan takarda na Alkur'ani ko bango na Alkur'ani ka buɗe, yace muna na ladabi ne zuwa ga janabi na Alkur'ani mai girma.
Mutum kai ƙoƙari, domin sai ya baka misali ce idan wani ya tofa yawun bakinsa a hannu a yatsansa ya dora a goshinka, ba za ka yadda ba, za ka yi fada da mai shi, za ka ga cewa ya kaskantar da kai, za ka ga cewa ya rena ka. To ya za ka yi ma maganar Allah? Kuma fadlullahi ala khalqihi ka fadli kalami fadlu ka fadli kalamihi ala khalqi. Fadalan Allah, fifikun Allah a bisa ga mu mutane, mu dan adam, kamar dai fifikun maganansa ne akan magananmu. To in dai kai ba za ka yadda a yi maka ba, ashe littafin Allah shine mafi cancanta abinda za ka kiyaye. Shi yasa a yi ƙoƙari a yi la'akari wurin girmama Alƙur'ani, a daina wa'annan. Sa'annan za ka samu 'yan uwaye wayanda yake ana amfani da madubi a wurin karatun Alƙur'ani. Sai ga idan wani sa'in an yi karatun an gaji, sai a cire wannan madubi sai a dora akan Alƙur'ani. Wannan duka bai dace ba, domin shi Alƙur'ani ba a dora wani abu a kansa ba, shi dai a dora shi Alƙur'ani akan wani abu. Nan nake jan hankalin 'yan uwa masu littattafai a gidajensu, masu littattafai da dama, a yi ƙoƙarin kowane lokaci a tabbata cewa Ƙur'ani shi ke saman kowane littafi. Kada a dora wani abu akan Alƙur'ani domin girmama maganar Allah. Domin duk wani littafi da ka aji ka dora Alƙur'ani a kai, ka dora akan Alƙur'ani, littafin nan maganar mutum ne kamar ni da kai, amma ko Alƙur'ani maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. To kamata ya a ɗaukaka maganar Allah bisa ga maganar dukkan kowa. Sannan na ƙarshe a cikin ladubba da ya kamata mu ladabtu da shi dangane da Alƙur'ani, a yi ƙoƙarin kamewa ga barin ajiye Alƙur'ani a ƙasa. Za ka ga mutum kan sajjada da ake sallah, kana mancewa kamar sajjadan nan kafanka kake dorawa a kai. To sai a doko Alƙur'ani, mutum zai karatu ko ya karatu ya kare, sai a dora a kan sajjadan. Wannan kuskure ne da ya kamata a yi ƙoƙari a kame ga barin wannan, a yi ƙoƙarin hannuwa ga barin wannan yanayi. Shine in ka karanta Alƙur'ani za ka samu akwai irin wannan kujera da ake amfani da shi a wurin karatun Alƙur'ani, ana dora Alƙur'ani a kai. To wannan shine mafi inganci. Ko kuwa in ka yi karatu ka kare, ka nemi wani waje dai a sama inda kafa bai kai, ko kuma inda ba za a iya ana wasanni da Alƙur'ani ba. Har wa yau, kamar yadda na gaya mana, muna bayani ne dangane da ayoyi da Allah ya ambaci sunan Alƙur'ani da sunan Alƙur'ani a cikin kuma Alƙur'ani mai girma. A cikin Suratul Hijr, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana aya na 87, Allah na ce mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah na magana da manzon Allah ne a wannan aya dangane da Allah na kwantar masa da hankalinsa dangane da ababai da mushrikai da mutanen Makka suka yi masa. Allah na so ya gwada masa ba abin da ya saura duniyan ga fashe shi Allah ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin hikima da ya sa Allah ya saukar da Alkur'ani, bai saukar zuwa ga manzon Allah jimilla ɗaya ba, sai ya saukar da shi kaɗan kaɗan, domin in wani abu, wani lamari ta bijiro ko wani abu an kai wa manzon Allah, Allah zai kwantar ma manzon Allah hankali, sai ya kawo masa aya ya nuna masa ai yan jiya an musu wanda ya fi naka annabawan da su, saboda annabi ya kwantar ma kanshi, ya ba kanshi haƙuri, ya gane cewa ba kansa ne faro ba, kuma ya gane cewa duk wanda ya ɗora rayuwansa akan wanga hanya dole ya bi cikin irin abin da shi manzon Allah ya bi. Kaga daga wannan wajen sai annabi kuma ya hakura. Allah na ba shi labarin mutanen Hijir, na cewa laqad kazzaba ashabul hijr al-mursalin, irin yadda sun ka kafirtar da annabawa, jerin annabawa. Ashe in kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai kaɗai mutanen Makka sun ka ƙaryatar da kai, ashe ba komai ba ne. Kuma wani ayan daban Allah na ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Duk abin da suke gaya maka yau, to ka tabbata abu ne da yake an gaya ma annabawan jiya da sun ka zo gabaninka. Me yasa Allah ke gaya masa wannan? Don Allah ya nuna masa Dole irin wannan abu ya faru masa, kuma ganin cewa ya faru ma 'yan uwayensa annabawa, shi kuma sai ya hakura. Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana cikin hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zance da manzon Allah ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Allah wai manzo Allah na ga manzon Allah ce hakikan musu Allah atainaka mun baka sab'an min al-mathani, wa'ansu ayoyi guda bakwai da ake maimaita su, shine suratul Fatiha. Ce wal Qur'an al-azim, kuma na baka littafi alqur'ani abin karantawa mai girman gaske. Allah ce la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Kada ka bar abin da na ba su kaɗan daga cikin romon duniya suna ganin cewa suna jin daɗi, kada ka damu da wannan, kada ka bar ma hankalinka ma ya je kan wannan. Wala tahzana alaihim, kada ka yi bakin ciki kan cewa na farko ba su yi imani da, domin har abada Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bakin cikin cewa don suna da wani abin da bai da shi ba. A'a, yana damuwan cewa ba su yi imani da shi ba. ‘Yan uwayensa ne, rafanansa ne, iyayensa ne, kuma Allah ya ba shi irin wanga manzanci, irin wanga alkhairi, ba su yi imani da shi ba. Annabi ya damu. Allah ya ce la tamuddanna wala tahzana alaihim amma wakhfid janahaka lil mu'minin. Wayanda sun kai imani da kai, kaɗan da sun kai imani da kai nan, ka kankantar da kanka ka ba su, kai linul janib, ka yi musu, ma'ana ka yi zaman tausayi, zaman iyafefeniya tsakanin, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin hakkin manzon Allah ɗaya ɗaya a cikin suratu Ali Imran. Allah na ce masa walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Ya fara da fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah na gaya masa irin yanda zai yi zama da su, yace ya ringa yafe musu duk wani kuskure da sun kai, kuma ya ringa neman musu gafara, ko ya ringa gafarta musu duk wani akan wani laifi ko wani abin da kuskure da sun kai a cikin hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce masa walau kunta faddan ghalidhal qalb. Domin Allah ya fara ayan da cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Wai da ba don rahamar Ubangiji da ya yi ma kai manzon Allah, kai kuma kake yi ma al'ummanka rahama da tausayi ba, da ka kawo kanka ƙasa a wurin su, kamar da kanka kai da su ɗaya ne a wurin mutuntaka, daraja Allah ya ɗaukaka ka da annabci, ya baka manzanci, ya sa ka zamo shugabansu. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wannan Annabi bai kankan ba, bai daga kafaɗunsa, sai ya yi daidai da sahabbansa. In ana tare, ana tafiya a cikin wani tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka kai wani waje za a yanka, aka yanka dabba, za a gasa a ci domin yunwa ya kai musu, suna kan hanya. Wani ya ce ni zan yi kaza, wannan ya ce ni zan yi kaza. Mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake rahmatan lil alamin, jin kai ne ga talikai baki ɗaya, wanda yake shine masoyin Allah subhanahu wataala. A yayin da Allah ya ce Annabi Ibrahim Khalilullah wattakhadha Allah Ibrahim khalila, a yayin da Allah ya ce shi Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma manzon Allah ya ce shi kuma shi ne Habibullah, shi ne masoyin Allah, Allah ya wanda Allah ya so ya fi dukkan wani halitta. Annabi bai ce ni ne manzon Allah ba shikenan ya kwanta kowa ya je a Annabi ce tukuni kuma ku bar mini in tattara makamashi, mana itace da za a yi amfani a gasa, ni zan je in yi wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Sallah ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ce ka zamanto mai saurin hushi, mai ƙarfin zuciya, baka yafe musu, baka ganin, baka tausaya musu, Allah wai lan faddu min hawlik, da dukansu za su gudu su bar kama ne, ba wanda zai saurare ka. Allah ce fa'fu anhum, ka ringa yafe musu, mutane ne za su yi kuskure. Wastaghfir lahum, ma'ana ka yafewa akwai ma'ana fa'fu anhum, ka yafe musu ka mance da abin. Wastaghfir lahum, Ka gafarta musu kan abin da ya mana, baka komawa ka tambaye su ya rana kaza kai kaza. Wa shawirhum fil amr, in za ka zantar da wani abu na duniyanci ka tambaye su ra'ayinsu a ciki. Sai Allah ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Lokacin da kai wanga duka ka ɗau damara da niyyar yin wani abu, bayan ka doki wa'anga hanyoyi duka, lokacin sai ka dogara akan Allah subhanahu wataala. Za mu je hutu don takaitaccen lokaci, in mun dawo kun ji abin da kuma ke tare da mu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa. Har wa yau kuna kallon mu ne a Gaskiya TV, wannan talabishin wanda ta zo ta wayar mana addininmu alhalin da muna cikin gidajenmu muke bibiya. To Allah ya yi mata albarka. Shirye-shiryenmu kuma na hasken Alkur'ani kuke sauraron mu. Gabanin in ji hutu ɗan takaitaccen lokaci, ina mana bayani irin fadala da irin fifiko da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yayin da Allah ke gaya masa abin da shi daga cikin baiwa da Allah ya masa shine Allah ya bashi Alkur'ani mai girma. Allah sai ya kira Alkur'ani da sunan Alkur'an al-azim. Allah ce la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin wa qul inni ana an-nadhirul mubin kama anzalna ala al-muqtasimin, sai ce alladhina ja'alu al-qur'ana 'idin fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Kaga a wannan ayoyi guda huɗu Allah ya ambaci kaliman Alqur'an, Alqur'an waje biyu. Walqad atainaka sab'an min al-mathani, sai ce wal Qur'an al-azim. Kaji gaba, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin wa qul inni ana an-nadhirul mubin, sai ce kama anzalna ala al-muqtasimin alladhina ja'alu al-qur'ana idin. To kaga wannan kuma Allah subhanahu wataala har wa yau yana mana bayanin cewa Alqur'ani, sunan Alqur'ani Allah ya kawo mana a cikin wannan aya. Sa'annan idan mun kaje cikin Suratul Nahl aya na 97, Allah subhanahu wataala na zance da mu ce fa idza qara'ta alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allah na ce mana duk lokacin da ka ɗau niyyan karatun Alqur'ani, zaka karanta Alqur'ani, to ka nemi tsari daga Allah ga barin shaitani jefiffe. Wannan yana tabbata mana cewa ɗaya ne daga cikin ladubba da ake ladabtuwa da shi a yayin da za a karanta Alkur'ani, sai ka yi ƙoƙarin kawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane lokaci zai karanta Alkur'ani domin Allah ya yi horo. Wa kuma ne wanda Allah ya gaya mana shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To za a samu Annabi kowane lokaci zai karanta Alkur'ani sai ya kawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kaga nan kuma Allah sai ya kirayi Alkur'ani da suna Alkur'an. Ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Sa'annan aya na gaba, Suratul Isra'i ko Suratu Bani Isra'il aya na 9. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana zance da cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala wai wanga Qur'ani da ke tare da mu, ya ce mana hadha alquran, lalle ne wanga alqur'ani da ke tare da mu, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa ne zuwa ga hanya mafi dacewa. Menene wannan magana? Shine duk lokacin da kake tare da alqur'ani, har abada alqur'ani zai zamo jagoranka, to ko me za ka yi kana yi ne akan daidai. Kisa kamata yayi musulmi, domin kowane musulmi kamata yayi a ce kamar alqur'ani dai ya zamanto shine abin da ka ladabtu da shi. An tambaye Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ya tabi'an manzon Allah, ya yanayin manzon Allah? Ta ce kana khuluquhul Qur'an. Wai lalle ne da aka tambaye Nana Aisha menene tabi'an manzon Allah, ya yanayin manzon Allah yake, ya zamantakewar manzon Allah yake, sannan Nana Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ta ce tabi'an manzon Allah, yanayin manzon Allah, halin manzon Allah shine alqur'ani. In kaga alqur'ani to kaga yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa da alqur'ani ya ce maka inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, wai lalle ne wanga qur'ani yana shiryarwa ne zuwa ga hanya mafi dacewa. Kisan ka duba ko tsakanin ɗalibai a wurin karatu, zaka samu ɗalibai wayanda yake sun kebantu da batun karanta alkur'ani ko suna himmantuwa da batun alkur'ani, sai kaga yanayinsu ya fita daban. Wani abin da wani zai yi, kai kuma musulmi ko wanda aka san kashi, ah, kai kuma hadda, kai kuma hadda kai ma, kaga ana gwada maka a'a, yanayin kan nan bai je daidai da hanyar alkur'ani ba. Shi yasa muka kawo irin wanga shirye-shirye da wannan karatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ne yana kan wani tabi'a mai girman gaske. An tambaye na Aisha ya tabi'an shi, ya yanayin shi yake, ta ce shine alqur'ani. Sai Allah kuma da zai tabbatar muna tabi'an manzon Allah sai ce manzon Allah, Allah ya dora shi ne akan wani tabi'a, kyakkyawan tabi'a mai girman gaske. Muka karanci farkon suratul Qalam, Allah na ce mana nun wal qalami wa ma yasturun, ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun, sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah na gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun, wai lalle ne Ubangiji ya yi maka tanadin wani sakayya, wani lada wanda yake bai da iyaka, bai da karewa, mai albarkan gaske, mai yawa. Bai saya nan bai ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle ne kana kan wani tabi'a, ko Allah ya dora ka akan tabi'a mai kyawun girman gaske. Ina za ka samu wannan tabi'a? Shine a cikin alkur'ani. Kana Allah na ce masa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Wannan duka Allah na gaya mana ne ya manzon Allah yake, yayi zama da sahabbansa. Aya na gaba, Allah subhanahu wataala har wayo a cikin suratul Isra ɗaya ɗayan aya na 82, Allah na zance da mu ya ce mana wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah wai lalle ne musu Allah muna saukarwa daga cikin alqur'ani, mun saukar da ayoyin alqur'ani, wannan ayoyin ya zamanto a samu waraka a ciki, wa rahma da kuma jin kai, amma ga muminai. Za a iya karatun alkur'ani a samu lafiya, za a iya karatun alkur'ani a warke gabarin wani curuta, amma wane ne wanda zai yi rabo da wannan? Shine wanda ya yi imani Kur'ani ya iya masa wannan. A wani zaman mu na kawo hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa iqra'ul qur'ana was'alullaha bih, mu karanta alqur'ani kuma mu roki Allah biyan bukatanmu da wannan karatun Alkur'ani. Shede wani hanya za mu karanta Alkur'ani? Fatiha ka iya, Kul huwallahu ka iya, Suratul Baqara ka iya, a karanta shi domin Alkur'ani kuma wurin karanta shi akwai hanya da ake karantawa. Allah ya ce mana warattilil Qur'ana tartila. Mu jeranta karatun Alkur'ani jerantawa. Ya Allah ya jeranta shi, ya kamo ne daga Fatiha, duk da cewa ayoyin sun sauka daban-daban, amma wurin jeranta Alkur'ani sai Allah ya ce Suratul Fatiha ya zo farko, Bakara ya zo kaza, haka haka har Nas. To haka kai kuma in za ka karanta sai a samu kai kuma ka jero shi irin yadda Allah ya tsaranta shi. Wannan shine abin da ake nufi da ka karanta Alkur'ani. Ma'ana sura ɗaya ka iya, sura biyu ka iya, karanta shi da ikhlasi, karanta shi da tsarkakken zuciya, karanta shi da tsarkakken niyya, ka roki Allah, Allah zai biya maka bukatunka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To Allah ya haskaka rayuwarmu da Alkur'ani. Allah ce ma huwa shifa. Allah ya saukar mana ayoyi wanda yake ana samun warakan mu a cikin wayannan ayoyin. Mu karanta mu samu waraka na zuci, mu karanta mu samu waraka kuma na gangan jikinmu, na lafiyarmu. Kuma akwai jin kai a ciki, amma kamar da na gaya, lil mu'minin, ji Allah, ga muminai, ga waɗanda sun kai imani cewa eh, Qur'ani na da wannan daraja, eh, Qur'ani zai iya musu wannan. Allah ce wala yazidu zalimin illa khasara. Amma waɗanda sun ka zalunci kawunansu, ba abin da Qur'ani ke kara musu sai dai hasara. Kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Suratul Fatir, a yayin da yake bayanin suwa Allah ya ba su Alqur'ani. Samun Alqur'ani, rabon ka zamanto ka rabanta da samun Alqur'ani sai zababbu. Allah subhanahu wa ta'ala na ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah wai sai mun ka gadar littafinmu ga wa'insu bayi da ni Allah na zabe su. Ashe ba kowa Allah ke ba Alqur'ani ba. In ka samu kanka Allah ya baka Alqur'ani, to ka ji me ke gaba. Allah ce faminhum zalimun li nafsi. Daga cikin waɗanda Allah ya zabi ya ba su Qur'ani, za a samu waɗanda yake suna zalimtan kawunansu. Me ma'anar suna zalimtan kawunansu? Da Allah ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, wannan alqur'ani yana shiryar da mu ne zuwa ga hanya mafi, ko kuma zuwa ga tabi'a mafi dacewa, zuwa ga yanayi mafi dacewa. Sai a same shi akwai Qur'ani tare da shi, yana karatun Alqur'ani, ya san Alqur'ani, amma kuma rayuwar shi Alqur'ani bai tafiya daidai. Wannan shine faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid. Akwai wanda yake yana tsaka-tsaka, shine baka ganin shi yana riganganto, yana cikin aikin kirki dare da rana, haka kuma baka ganin shi yana ƙasa-ƙasa, yana saka-saka. Tace wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Wai sa'annan daga cikin su ukun nan na ukun ƙarshe zaka samu wanda yake aya ɗaya ya karanta yana tunani ciki, yana fama ya zai ya fahimci abin, yana riganganto zuwa ga aikin alkhairi, aikin kirki a wurin karatu Alqur'ani. To kaga ire-iren waɗannan su ne Alqur'ani zai zamo shifa'un, waraka ne ga su na gangan jiki, waraka kuma ne da curuta na zuci. Har wa yau aya na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala na zance da mu a cikin Alqur'ani, a cikin Suratul Furqan. Allah na ce mana a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah na cewa, Annabi na cewa, wa qala ar-rasul, wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ar-rasul da Allah ya bashi alif da lam yana nufi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rab, wai Annabi ya ce Allah ya kai Ubangiji na, inna qaumi, lalle ne mutane na, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kaga nan kuma Allah ya ambaci alqur'an, wai sun riki alqur'ani abin guji, mana sun guji alqur'ani, ba su karatun alqur'ani, ba su tuntuni cikin ayoyin alqur'ani, sun guje shi. Alqur'ani na wani waje, su kuma suna wani waje. Allah muna kariya, domin duk wani alkhairi da ke cikin rayuwar duniyan ga Allah ya tattara duka ya sa cikin alkur'ani.
Duk wani kariya da kake nema, Allah ya tattara ya sa cikin Alkur'ani. To sai Annabi na jin zafi, duk wannan alkhairi da albarka da Allah ya bamu shine Alkur'ani. Domin Alkur'ani Allah ya ce littafi ne mai albarka, kuma ya saukar da shi a cikin dare mai albarka, a cikin wata mai albarka. Mukalli farkon Suratu Ad-Dukhan da Allah ya ce Hamim wal kitabil mubin, ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lalle ne Allah ya saukar da Alƙur'anin ganji Allah wai musu Allah mun saukar da wannan Alƙur'ani fi lailatin mubaraka, a cikin wata dare mai albarka. Shi kuma Kur'anin karan kanshi Allah ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalna. Wai wancananka wani ambato ne, wani zikiri ne mai albarka da ni Allah na saukar. Allah ya saukar da shi kuma cikin wata mai albarka, shine watan Ramadan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kaga nan kuma Allah ya kirayi Alquran da sunan Alquran. To wa'annan albarka da ke ciki duka, shi kanshin Alqur'ani mai albarka, an Allah ya saukar da shi dare mai albarka a cikin wata mai albarka ga al'umma da suka fi fiyayyun al'umma. Wannan littafi ya zama shine abinda suke ake tsarin rayuwansu na addini da zamantakewansu duka yana ciki. Sai kai ka bar shi, ka riki wani abu ko kana ganin wani abu ya fi Alkur'ani. To shine ake kira hajrul Qur'an. Kai ne ba karanta shi ba, kai ne ba sauraron karatuttuka ba, to kaya wofitar da Alkur'ani. Allah mana kariya. Ganin cewa lokaci ya yi hali, za mu aji karatunmu a nan. In Allah ya kai mu sabon sati, mun ci gaba da karatunmu kan wannan zance da muke kai. Shi sa a bibiye mu sabon sati in Allah ya kai mu. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gaskiya TV, samar da inganci.